Ga Mr. Fuad, cikin kwana 3 nan naga abin da yake trending a social media, wani bawan Allah da ya saki zantuka akan cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafira. Ta wannan fiskar ya faɗi waɗannan zantuka. Gaskiyar magana, wannan bawan Allah da ya faɗi waɗannan zantuka ya yi ƙoƙari ya janye waɗannan zantuka, saboda wannan batu da ya faɗi shi babu wani hadisi guda ɗaya da zaka samu wanda yake kan waɗannan lafuza da ya yi amfani da su. Ma'ana dai cewa mahaifin annabi kafiri, mahaifiyar annabi kafira, da waɗannan lafuza na mahaifi, mahaifi ana ce masa walid, mahaifiya ana ce walida. Ma'ana idan mun ɗauki wato ma'ana ta larabci muka koma muka auna me ake cewa mahaifi za mu ce walidu, me ake ce mahaifiya a ce walida. Ma'ana dai wanda ya haifi mutum sai a ce masa walid, wacce ta haifi mutum a ce walida. Saboda haka kuma a bisa wannan ya auna ya ce mahaifin annabi kafiri, sannan mahaifiyar annabi kafira.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ji tattaunawa ta musamman wanda aka yi da Imam Ahmad wato a Ƙibla FM dangane da abin da yake faruwa na kafirta iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda mara kunyan yaron nan yayi, yaro mai neman suna ɗinnan watan Husaini ɗan Libya. To wannan tattaunawa ce wacce take mai matuƙar muhimmanci wadda an warware zare da abawa a cikinta, wanda za ku ji yadda aka fafata ƙwarai a cikin wannan tattaunawan, tunda kun sani guri ne wanda idan an tattauna akan ba da daman kiran waya kuma kowa ya faɗi ra'ayinsa. To duka idan kun biyo mu za ku ji yadda aka fafata kuma da ra'ayoyin masu sauraro a cikin wannan tattaunawa, kuma tattaunawa na ilimi. Duk wani wanda ke kokonto ko shakku ko wani dai ɗar a zuciyar shi dangane da iyayen ma'aiki, to idan ya saurari wannan tattaunawa dukkan matsalolin shi insha Allah za su zo ƙarshe. Muna yi ku fatan alkhairi, kuma da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku danna mana liking. Idan kuma ba ku yi mana subscribe a wannan shafin na ba, to please ku danna mana subscribe. Mun gode, mu je zuwa.
Ta wannan fiskar ya faɗi waɗannan zantuka. Gaskiyar magana, wannan bawan Allah da ya faɗi waɗannan zantuka ya yi ƙoƙari ya janye waɗannan zantuka, saboda wannan batu da ya faɗi shi babu wani hadisi guda ɗaya da zaka samu wanda yake kan waɗannan lafuza da ya yi amfani da su. Ma'ana dai cewa mahaifin annabi kafiri, mahaifiyar annabi kafira, da waɗannan lafuza na mahaifi, mahaifi ana ce masa walid, mahaifiya ana ce walida. Ma'ana idan mun ɗauki wato ma'ana ta larabci muka koma muka auna me ake cewa mahaifi za mu ce walidu, me ake ce mahaifiya a ce walida. Ma'ana dai wanda ya haifi mutum sai a ce masa walid, wacce ta haifi mutum a ce walida. Saboda haka kuma a bisa wannan ya auna ya ce mahaifin annabi kafiri, sannan mahaifiyar annabi kafira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wanda ya faɗi wannan maganar yana ƙoƙari ya bijirar da cewa kamar wani hadisi ne ya karanta, alhalin babu wani hadisi duk duniya da ya zo da waɗannan lafuza da ya faɗe su, babu. Wala Sahih Bukhari, wala Sahih Muslim, wala Abu Dawud, wala Tirmidhi, wala Nasa'i, wala Ibn Majah, wala Musnad na al-Imam Ahmad. Dukkan cikin kutubu sita din babu wani hadisi guda ɗaya da zaka same shi akan wannan tartibin waɗannan lafuza da ya yi amfani da su. Iyaka kololuwa ya je kan wannan hadisi na Sahih Muslim wanda ya zo da lafazin cewa inna abi wa abaka finnar, wanda ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda al-Imam Muslim ya bijirar da wannan hadisi. Wato wannan hadisi wanda alhamdulillah zan yi bayani a taƙaice a kai, wanda kuma yana da kyau mutane su fahimta, kamar yadda Al-Hafiz Suyudi Allah ya kara masa rahama ya kawo wannan hadisi a inda ya raunanta wannan hadisin bisa dalilai waɗanda suke masu ƙarfi. Amma farko abin da nake so duniya su fahimta, a yadda shi wannan bawan Allah ya sake wannan zance na cewa mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri, mahaifiyarsa kafira, wallahi maganganun nan sun yi munin gaske. Wannan ba da ƙofa ne ma waɗanda suke makiya manzon Allah, waɗanda suke kin manzon Allah su samu abin da za su fake su dinga sukan manzon Allah. Kuma ba yadda za ka yi ka ce wannan ba sukan manzon Allah ba ne. Kuma idan misali iyayenka aka taba su ta wannan fiska, zaka ce an ci maka fiska, zaka ce an ci maka mutunci, zaka ce an zage ka, wanda kuma hakan babban laifi ne. Wannan.
Hadisi da yake so ya kawo bai zo da lafazin mahaifin manzon Allah ba, bai zo kuma da lafazin mahaifiyar manzon Allah ba. Domin hadisin abin da ya zo, idan muka ɗauki wannan mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Rasulullah aina abi, ina babana? Qala finnar, sai ce na wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, da ahu manzon Allah ya kira shi, fa qala inna abi wa abaka finnar, sai ce babana da babanka suna wuta. A yadda lafazin hadisin yake, inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna wuta. To ba cewa yi mahaifina kafiri, mahaifiyata kafiri ba, babu wannan lafuza. Duk wanda ya kirkiri wannan ya kirkiri abin da manzo Allah bai faɗa ba, kuma ya faɗi abin da annabi bai faɗa ba. Saboda haka abin da ya fi shine wanda ya irin wannan ma ya tuba. Domin idan muka koma shi kuwa lafazi na inna abi wa abaka finnar, Mr. Fuad da waɗanda suke sauraro na da Allah, wannan matsalar muna so duniya su fahimce ta, saboda muna so a rabu da irin waɗannan ɗabi'u. Wannan hadisi wanda ya zo da lafazin inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta. Kalmar babana da babanka, cewa babana, wanda wasu suna hukunta wannan da Abdullahi kenan ake nufi, shi yasa suke ce mahaifin annabi. To kalmar baba ba yana takaita akan mahaifi kawai ba. Kalmar mahaifi walid kaga ta keɓe mahaifi wanda ya haife ka kenan, amma kalmar abu tana iya ɗaukan kaka, tana iya ɗaukan babba, tana iya ɗaukan wato shi mahaifin. Saboda haka wanne ne aka tantance a ciki? Shi dai manzo Allah bai ce mahaifina ba, sannan ko bai ambaci Abdullahi a cikin hadisin ba. Saboda haka kaga ashe kenan tunda kalmar abu Qur'ani ya tabbatar da cewa yana ɗaukan kaka, kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa ittaba'tu millata aba'iya, sai ya lissafo su Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Kaga ya lissafo Annabi Ibrahim da lafazin abu, ya lissafo Ishaq da lafazin abu. Muhallu shahid, abu da nake so, Qur'ani yana tabbatar da kenan in an ce abu ba yana nufin mahaifi kadai ake ce masa abu ba, kaka yana ɗaukan abu, baffa ma yana ɗaukan abu. Kamar yadda lokacin da makiya Allah suka cewa, wato ina nufin baffa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a Abdul Muttalib, lokacin da suka ce masa ya ba su a dan, wato dan sannan, wato su kashe dan sannan, haka suka faɗa. Kaga tare da cewa baffansa ne, amma suka ce ɗansa. Kaga ashe kenan baffa ma ana iya ce masa abu, kamar yadda kaga kaka. Saboda haka me yasa alal aƙalli ba a rubuta Abdullahi a wajen ba? To in haka ne, tunda abu tana iya ɗaukan haka, daga cikin babbannin manzo Allah ka ɗauki irin su Abu Lahab. Abu Lahab nassi ya tabbatar da halakansa kai tsaye, kamar yadda Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna. To mu je ma kan wannan hadisi wanda ya zo da waɗannan lafuza, wanda mutum zai ɗauki wannan hadisi ya fassara shi da cewa mahaifin manzon Allah, wato manufa Abdullahi kenan, mahaifiyar manzon Allah manufa Amina kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya ɗauki wannan hadisi ya ɗora shi akan wannan, hakika ya faɗi abin da manzon Allah bai faɗa ba, saboda annabi bai ce mahaifina ba, annabi bai ce mahaifiyata ba. Saboda haka kalmar abu aka yi amfani da shi. Shi kuwa abu na tabbatar mana da cewa ba dole yana ɗaukan mahaifi kawai ba, amma da an keɓe da mahaifi, wannan kuma wani abu ne daban. Wannan shine fiska ta farko. Fiska ta biyu, abin da nake so mutane su gane, shi kansa hadisin inna abi wa abaka finnar ɗin nan, duk da ruwayar ta zo a cikin Sahih Muslim, wato mutane yana da kyau su gane kasancewar an samu ruwayan a cikin Sahih Muslim ba fa shi yake tabbatar da ya inganta ba. Domin ba daga zaran an ce Sahihu Muslim ko Sahihu Bukhari shi kenan duk abin da zo cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim dole za a ce ya inganta ba. A'a, domin idan muka ce haka to lalle ba mu ɗauke su a matsayin ƴaƴan Adam da muke cewa kullu bani Adam khata wa khairul khata'ina tawwabuna ba. Sannan mun ba su isma kenan, mun ba su sun zama ma'asumai kenan waɗanda ba sa kuskure. To amma idan muka ɗauko su a matsayin babin su ma ƴan Adam ne, al-Imam al-Bukhari yana iya kuskure, al-Imam Muslim yana iya kuskure. Sannan idan kuma muka ce a'a, to lalle mun ba su isma kenan, ma'asumai ne. Idan kuma mun ce ma'asumai ne, to ina ga kuma wasu da suke ɗaukan fahimtar wa'insu daga cikin sabbai, musamman daga cikin Ahlul Baiti ma'asumai, kuma kake musu raddi? Ya kamata duka mu kula da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka sai mu koma sai mu kalla, duk da a duniyar Ahlus Sunna wal Jama'a, na'am, ni ma ina da wannan fahimta, daga Alqur'ani sai a ce sai Sahih Bukhari, daga nan kuma sai a ce Sahih Muslim. Kuma a martabobin riwaya na yadda, wato idan muka ɗauko farko a martabar riwaya za mu ce muttafaqun bayna shaykhaini, shine farko a samu ittifaqi tsakanin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, wannan shine martaba ta farko. Martaba ta biyu shine wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita shi Kadai. Martaba na uku shine wanda al-Imam Muslim ya rawaita. Martaba ta huɗu wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Martaba ta biyar wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari. Martaba ta shida wanda aka rawaita bisa sharaɗin Muslim. Martaba ta bakwai wanda sauran malaman riwaya suka rawaita. Saboda haka wannan kuma duka baya gwada cewa to shi kenan duk abin da zai zo cikin littattafan zai zama ba a samun kuskure ko ɗaya, ko kuma ba za a samu naƙadin waɗansu hadisai saboda kasancewarsu cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim. Ina da wurare da yawa wanda akwai waɗansu hadisai suna cikin Sahih Bukhari, amma wajen Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ba su inganta ba. Wasu suna cikin Sahih Muslim, suna wanda a wajen al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ba su inganta ba. To kaga ashe kenan yana gwada akwai waɗansu hadisai zaka same su cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim din ba su inganta ba. To wa wannan hadisin Al-Hafiz Suyuti yayi batu akan wannan hadisi da yayi batu akan inna abi wa abaka finnar, kamar yadda yake cewa bayanu anna hadisa Muslim ma'lulun bi illataini. Yace wannan hadisin da al-Imam Muslim ya rawaita yana da illoli guda biyu. Zahara li fi hadisi inna abi wa abaka fi nari illatan, kamar yadda al-Imam wato al-Hafiz Suyuti yake cewa ya bayyana mun illoli guda biyu a cikin wannan hadisi da ya ce babana da babanka suna wuta. A saurari waɗannan illoli kuma da Allah mu dinga adalci. Yau ka ji iyayen annabi kubutattu, ai shine makwanciyar hankalinka. Ko da kuwa tawili za a yi a ce lallai bai tabbata ba wannan hadisin, to abin da ya kamata ma ya maka daɗi kenan. Ba wai a ce hadisin ya tabbata shine abin da zai maka daɗi ba. Saboda haka tunda an samu suka akan wannan hadisi, to ya kamata maka gamsu da haka. Sannan ba hankali ne kawai ya kawar da hadisin ba, malamai da suka kawo suka kawo da hadisin da ayoyin Alkur'ani suka kafa hujja da shi. Idan ka ce hadisin nassi ne, haka ayoyin Qur'ani nassi ne, kuma ayoyin Qur'ani suna gaba da hadisin, kamar yadda Allah yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtarwa sai mun aiko manzo. So saboda haka idan muka ɗauki wannan hadisin mu ji abin da Al-Hafiz sai ya faɗa kan wannan hadisi, yake cewa zahara li fi hadisi inna abi wa abaka fin nari illatani, illoli guda biyu sun bayyana mun a cikin wannan hadisi na inna abi wa abaka fin nar. Yace ihdahuma, ɗayan min haisul isnad, in muka koma isnadin, wa zalika anna al hadith akhrajahu Muslim wa Abu Daud min tariqi Hammad ibn Salama. Yace saboda wannan hadisin al-Imam Muslim da Abu Dawud sun fitar da shi ta hanyar Hammad dan Salama an Sabit an Anas radiyallahu anhu. Yace anna rajulan, wani mutum, kala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina babana? Qala fi nar, ya ce yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, da ahu sai ya kira shi, fa qala inna abi wa abaka fi nar, ya ce babana da babanka suna wuta. Yace wa hadha hadithu, ya ce wannan hadisin tafarrada bihi Muslim an al-Bukhari, al-Imam Muslim ya kadaita da ruwayan hadisin daga Bukhari, ma'ana al-Imam al-Bukhari bai rawaici wannan hadisin kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaici hadisin, balle a ce wannan muttafaqun bayna shaykhaini ba. A wannan a martabar riwaya ma in za mu koma za mu ce martaba ne ta biyu, a nan martaba ta uku ne. Wa fi ifradi Muslim, ya ce a cikin abunda Muslim ya kadaita da shi daga Bukhari, hadisin da al-Imam Muslim ya rawaita shi kadai, Bukhari bai
Jiya na bidiyo ne magana cewa ma
Zan dan faɗa a taƙaice saboda mutane su dan fahimci matsalar a game da wannan hadisi da yake.
Wato wane ne Nana Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mahaifiyar manzon Allah, wanda annabi, wanda ta haifi manzon Allah. To a dangane da abin da ya shafi wannan hadisi na ziyara, wato da farko yana da kyau mutane su gane shi kansa hadisin ma'alul, yana da illa. Hadisun ziyara alladhi hakama Zahabi bi sihhatihi, wannan hadisi na ziyara wanda al-Imam Zahabi ya hukunta cewa ingantacce ne, lam yukhrijhu ahadun min al-a'immati sitta, kamar yadda al-Hafiz Suyuti ya bijirar ana yake cewa babu mutum ɗaya daga cikin a'immatu sitta wanda ya rawaici wannan hadisin. Ma'ana dai al-Imam al-Bukhari bai rawaici hadisin ba, Abu Dawud bai rawaice shi ba, Tirmidhi bai rawaice shi ba, Nasa'i bai rawaice shi ba, Ibn Majah bai rawaici wannan hadisin ba. Bal akhrajahu al-Hakim min hadith Ibn Mas'ud. Al-Imam Hakim ne ya rawaice shi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud. An ji na farko hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa Ahmad min hadisi Buraida, da al-Imam Ahmad daga hadisin Buraida, da al-Imam Tabarani min hadisi Ibn Abbas. Haka al-Imam At-Tabarani ya rawaice shi ta hanyar Ibn Abbas. In mun fahimta akwai hanyar Abdullahi ibn Mas'ud, in mun fahimta akwai hanyar Buraida, in mun fahimta akwai hanyar Abdullahi dan Abbas. Wa ashara al-Hafiz Ibn Hajar fi sharh al-Bukhari, Ibn Hajar ya nuna a cikin sharh al-Bukhari ila anna man hakama bi sihhatihi falaysa li kaunihi sahahu li dhatihi. Yace duk wanda ya inganta wannan hadisin bai inganta shi don kashin kansa ba, bal.
Wurudihi min hadha tariq, kawai ya inganta shi saboda zuwansa ta wannan hanyar. Sai Alhafiz Suyuti yake cewa qad ta'ammaltu turuq alhadisi, na lura na nazarci dukkan hanyoyin hadisin, fa wajadtuha kullaha ma'lulatun, sai na same su dukkanin su suna da illa. Har yake cewa lillahi alhamdu, na gode wa Allah akan wannan. Fa amma hadisu Ibn Mas'ud, idan muka ɗauki hadisin Abdullahi dan Mas'ud, fa akhrajahu al-Hakim, al-Imam Hakim ya fidda wannan hadisin min tariqi Ayyub, daga hanyar Ayyub bin Hani, an Masruq, daga Masruq, an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah kara masa yadda. Kala, sai ya ce ga yadda lafuzan suka zo. Kala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita, yanzuru fil maqabir, yana duba makabarta. Wa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa amarana fa jalasna, Annabi ya mana umurni muka zauna. Summa takhatta al-qubur, Annabi ya keta kaburbura, hatta taha ila qabrin, sadda ya zo wani kabari, min ha, daga cikin waɗannan kaburburan. Fanajahu tawilan, Annabi ya gana da wannan kabarin doguwar ganawa. Sun martafa ana hibahu, sannan ya tashi baki baki yana mai kuka. Fa bakaina li bukaihi, sai muka yi kuka saboda kukan manzon Allah. Thumma aqbala ilaina, sai manzon Allah ya fiskanto mu. Fatalaqahu Umar radiyallahu ta'ala an, sai Sayyidina Umar ya je tadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, malladhi abkaka, me ya sanya ka kuka? Faqad abkana, gashi ya sanya mu kuka, wa afza'ana, ya firgita mu. Fa ja'a fa jalasa ilaina, sai manzo Allah ya zauna gun mu. Fa qala afza'akum bukai, kuka na ya firgita ku ne? Fa qulna na'am, sai muka ce ƙwarai. Qala, ya ce innal qabra alladhi ra'aytumuni unaji, wannan kabari da kuka ga nake ganawa da shi, fihi, ya ce qabru Amina, wannan kabarin Amina bintu Wahab, sai ya ambace ta da sunanta Amina yar Wahab. Yace wa inni ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na, fi ziyaratiha, kan ziyararta, fa wato fa adina li, sai ya mun izini. Fasta'azantuhu fil istighfar, sai na nemi izinin sa akan nema mata gafara. Falam ya azalli, bai mun izini akai ba. Wa nazala alayya, sai wannan ayar ta sauka, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, baya ga annabi da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. A al'ayatai ne waɗannan ayoyin kenan. Fa akhadhani ma ya'khudhu al-waladu liwalidihi, saboda haka sai abin da yake kama ɗa ga mahaifi ya kama ni na tausayawa, minar riƙa kenan. Yace fa zalika alladhi afkani, wannan shine abin da ya sanya ni kuka. To in an fahimta, wato wannan hadisin kenan abin da yake karantarwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ganawa da kabarin mahaifiyarsa Amina kenan, akan zai nema mata gafara bayan neman izininsa ga wajen ubangijinsa. Yake cewa to izinin dai na wato ya gana da ita din, a lura da wannan cewa wato izini na ya ziyarce ta din an masa, amma da ya nemi ya nema mata gafara kuma sai aka hana shi. To wannan suna kafa hujja da wannan akan cewa mahaifiyar Annabi ma ƴar wuta kenan, saboda ga musamman sababin ayar da Allah ya saukar akan haka cewa ma kana lin nabi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina, baya ga mu'minai, wato baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai su nema wa mushrikai gafara. Sai suka ce to kaga hadisin ya tabbatar da cewa sababin saukar ayar kenan akan a hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nema musu gafara. To wannan hadisin da farko abin da nake so mu gane, al-Imam Hakim ya rawaici wannan hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Al-Imam Hakim bayan ya kammala sai ce hadha hadisun sahihun, ya ce wannan hadisin fa sahihi ne. To yan uwa, bari a ji abin da yake faruwa cikin wannan hadisin. Wa ta'aqqabahu Zahabi, al-Imam Zahabi ya biyo bayan al-Imam Hakim fi Mukhtasar al-Mustadrak, a cikin littafin sa mai suna Mukhtasar al-Mustadrak. Fa qala Ayyub bin Hani, ya ce akwai Ayyub bin Hani a cikin isnadin hadisin da afahu Ibn Mu'in, Ibn Mu'in ya raunanta shi. Fa hadhihi illatun tubdihu fi sihhatihi, saboda haka wannan illa ce kaga da ta yi suka kan ingancin hadisin. Sai Al-Hafiz Sayyid ya ce wal ajab min az-Zahabi, abun mamaki daga al-Imam Az-Zahabi, kaifa yusahhihu hadha al-hadith fil Mizan, yadda kuma ya inganta hadisin a cikin littafin sa mai suna al-Mizan, i'timadan ala tashih al-Hakim, yana mai dogaro akan ingantawar da al-Imam Hakim yayi wa hadisin. Kuma yukhalifu fi Mukhtasar al-Mustadrak, amma kuma a cikin littafin sa Mukhtasar al-Mustadrak sai ya saba masa, ya raunanta hadisin. To wa fil hadisi illatun saniya, a cikin wannan hadisin har yau akwai illa ta biyu, wa hiya mukhalafatu lima fi Sahih al-Bukhari.
Hadisin ya saba da abin da ya zo cikin Sahih Bukhari na sababin hadisin wa ghairihi da wani Sahih Bukhari. Anna hadhihi al-aya nazalat bi Makka, wannan ayar cewa ta sauka a Makka aqiba mauti Abi Talib, bayan wafatin Abi Talib, wastighfaru Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahu, da neman gafara da Annabi yayi wa Abu Talib. Wa waradat ahadithun akhara fi Tirmidhi, haka akwai irin waɗannan hadisai a cikin Tirmidhi wa ghairihi da waninsa. Fiha wato nuzulul aya, akan wannan matsalar ne ayar ta sauka, ma'ana akan matsalar Abu Talib ba akan matsalar Nana Amina ba. Hala Mustapha, ana tare da ni?
Muna jinka live on Qibla FM.
Yawa, to kaga kenan abinda shi wancan riwayan da al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah duka ba su fitar da shi akan sababin saukar ayan akan Nana Amina ba. Wanda ya rawaici wannan shine al-Imam Hakim. Kuma alhamdulillah al-Imam Hakim da ya rawaici wannan hadisin, to sai aka samu kuma ruwayan da tafi ta al-Imam Hakim da ita ce wanda al-Imam Bukhari ya rawaita, wanda kuma ta nuna sababin akan Abu Talib ne ba akan Nana Amina ba. To zaka gabatar da ruwayan da al-Imam Bukhari ya rawaita akan sababin akan Abu Talib ba akan Nana Amina, ko zaka gabatar da ruwayan da al-Imam Hakim wanda sababin akan Nana Amina? So saboda haka kai kanka dole ka koma ka ce ruwayar da al-Imam Bukhari ya kawo tana gaba, kuma ko a martabar riwaya zaka gabatar da ta Bukhari, saboda tana martaba ta nawa? Tana martaba ta biyu. Don in kace muttafaqun alaihi, dole zaka ce shine na farko, sannan ka biyo na al-Imam Bukhari. To daga nan kuma su Hakim kan ma suna martaba ta bakwai, martaba ta bakwai. To ya za ka yi ka ɗauki ruwaya wacce take martaba ta bakwai ka tsallake martaba ta biyu in hakan ne? Saboda haka shi yasa nace waɗannan hadisai da suka yi batu akan mahaifiyar manzon Allah Amina dukkan su hadisai ne da suke da rauni. Allah ya saka wa Al-Hafiz Suyudi, saboda ya kasance babban malamin hadisi ne da duniyar musulunci ta sallama wa iliminsa. Saboda haka wannan illa ce ta biyu kamar yadda muka faɗa, wa fil hadisi illatun saniya, sannan akwai illa ta biyu a cikin hadisin, wa hiya mukhalafatuhu lima fi sahih al-Bukhari, shine sabawansa da abin da ya zo cikin sahih Bukhari kamar yadda muka faɗa, wa ghairihi da waninsa. Anna hadhihi al-aya, cewa wannan ayar nazalat bi Makka akiba mauti Abi Talib wa istighfaru Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lahu, da neman gafara da Annabi yayi masa shi Abu Talib din. Wa waradat ahadithun ukhra fi Tirmidhi, haka kuma akwai wa'insu hadisai da suka zo a cikin Tirmidhi wa ghairihi da waninsa, fi nuzulul aya, akan hakan ne wannan ayar ta sauka, ala sababin ghairi qissati Amina, ba akan kissar na Amina ba. Fa in kana Zahabi radda hadith al-ihya, idan al-Imam Zahabi yayi martani wa ko ya mayar da wancan hadisin raya iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama li mukhalafati hadha al-hadith, saboda sabawansa ga wannan hadisin, yace fa hadha al-hadith yuraddu, to wannan hadisin har yau da ya sake ingantawa bayan da ya raunanta shi, zai sake kuma mayar da shi li mukhalafatihi al-maqtu, saboda ya saba da hadisin da ya zama maqtu'i bi sihhatihi, shine hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari wanda ya nuna ba sababin akan Nana Amina ba. Wa amma hadisi Ibn Abbas, to mun gama da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, duniya ta shaida cewa hadisin bai tabbata ba, duniya ta shaida hadisin yana da illa, duniya ta tabbata cewa wannan hadisin kwata-kwata ba hadisi ne da za a kafa hujja da shi ba. Sannan idan muka ɗauki hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, fa akhrajahu Tabarani, hadisin al-Imam Tabarani ya fitar da shi, wa lafzuhu, shi kuma ya zo da lafazin annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma aqbala min ghazwati Tabuka, lokacin da manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuka, wa atamara, ya ɗauko kuma rahabida min saniyati Usfan, ya sauka a saniyati Usfan, fa nazala ala qabri ummihi, sai ya sauka a kabarin mahaifiyarsa, wato mahaifiyarsa ko kace mamarsa, tunda ya ambace shi da sunan Amina din karara a baya. Wa zakara nahwa hadisi Ibn Mas'ud, sai ya ambaci irin wancan hadisin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya ce ai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo nema mata gafara, sai wancan ayar ta sauka, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, sai wannan ayar ta sauka. To shi ma wannan hadisin har yau hadisi ne wanda yake mai raunin gaske.
Walahu illatani, hadisin yana da illoli guda biyu. Illa ta farko, mukhalafatul hadisi sahih, ya saba da hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari wanda ya ce sababin akan Abu Talib ba akan Nana Amina ba, kamar yadda ya gabata. Sannan isnaduhu da'if, sannan a cikin isnadin har yau akwai mai rauni. Sannan sai hadisin Buraida, dama hadisai ne guda uku muka bijirar. Wannan hadisin Buraida fa akhrajahu Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya fitar da shi wa Ibn Shahin bi lafzi, wanda ya zo da lafazin lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makka ata qabran, lokacin da manzo Allah ya buɗe Makka, fataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makka, da annabi ya buɗe Makka, ata qabran, ya zo wajen kabari, fa jalasa ilaihi, ya zauna jikin wannan kabarin, wa zakara nahwahu, sai ya ambaci irin wancan hadisin Abdullahi ibn Mas'ud da kuma hadisin wato shi Abdullahi dan Abbas. Wa fi lafzin akhar, wato wanda rawahu Ibn Sa'ad, a wani lafazin daban wanda Ibn Sa'ad ya rawaita da Ibn Shahin min tariqin akhar, lamma qadima Makkata, lokacin da manzon Allah ya zo Makka, ata rasma qabrin, ya zo wajen wani kabari. Wa an Jarir, haka daga Jarir an samu wani hanya har yau, lamma qadima Makkata waqafa ala qabri ummi, ya tsaya a kabarin mamarsa, hatta sukhinat alaihi shamsu raja'a an yu'zana lahu, har rana ta dago masa dan kudayin a masa izini, fa yastaghfira laha, ya nema mata gafara. Fa nazalat, sai wancan ayar ta sauka, ma kana linnabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, wanda na faɗa wannan riwayoyin duka sun saba da riwayan da ta zo cikin Sahih Bukhari wanda ta nuna sababin saukar akan Abu Talib ne. Wa fi hadha al hadisi min illati al mukhalafa ma taqaddama, sai al hadith Sidi yake cewa ai a cikin wannan hadisi ma ga illa ta saba wa abin da ya gabata, cewa ruwayan al-Imam al-Bukhari bata ce sababin akan Nana Amina ba, sababin akan Abu Talib ne. Wala hu illatun ukhra, sannan kuma yana da wata illa ta daban wanda Ibn Sa'ad ya faɗa a cikin Tabaqat ba'da takhrijihi, bayan ya fitar da shi ya ce hadha ghalatun, ya ce wannan aya akwai rudewa a ciki, wa laysa qabruha bi Makka, ai kabarin Nana Amina ma ba a Makka take ba, wa qabruha bil Abwa, kabarin ta a Abwa yake. Kaga wannan shine abin da nake so mutane su fahimta. Shi yasa Al-Hafiz Suyuti yake cewa fa bana bi hadha anna turuq al-hadisi kullaha ma'lulatun, daga nan ya bayyana hanyoyin hadisin dukkanin su suna da illa. Wa amma qissatu nuzulil aya annahiya anil istighfar fa innahu yumkinu al-jam'u baina, iyaka idan an ce wancan ayar da ta sauka sababin cewa a'a tana hana neman gafara, wannan zai yi a hada bainaha wa bainal ahadith sahiha, tsakaninta da hadisan da suka inganta, wato fi taqaddumi nuzuliha fi qissati Abi Talib. Duka dai kaga ana batu ne akan mas'alar Abu Talib ne. So saboda haka kenan ma idan mutum zai yi amfani da waɗannan hadisai da suka inganta akan sababin saukar, to zai jingina zuwa ga Abu Talib ne ba akan Nana Amina ba, saboda ruwayoyin da aka samu a cikin wannan mas'ala tana na Amina dukkaninsu babu wasu daga cikin kutubu sita da suka tabbatar da haka. Ma'ana ba za ka samu hakan a cikin Sahih Bukhari ba, ba za ka samu a cikin Sahih Muslim ba, ba za ka samu a Abu Dawud ba, ba za ka samu a Tirmidhi ba, ba za ka samu a Nasa'i ba, ba za ka samu a Ibn Majah ba. Saboda haka sai dai kaga kamar yadda na faɗa, ko ka samu a cikin Al-Mustadrak na al-Imam Hakim ko wani abu makamancin haka, wanda kuma mun bi waɗannan isnadai duka mun yi batu akan raunin su. Bai kamata kuma ɗan adam ya koma yana amfani da hadisai masu rauni bayan kuma ga wasu can da suka fi su inganci, wanda su kansu waɗanda a shi kansa akan wa'ancan hadisan da ake ganin ingantattun ne akwai ma saɓani wanda idan ka bibiya zaka je ka samu har yau. To balle kuma a game da abin da ya shafi mas'alar, yadda nake so ƴan uwa su fahimce ta shine, idan an ce ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari ko ga hadisi a cikin Sahihul Muslim, da farko dai mu duba sahihu ɗin nan cewa aka yi Muslim, Bukhari nan Sahihul Bukhari aka ce. Kamar yadda dai nake faɗa, ina daga cikin wanda ya yarda 100% daga an ce Alƙur'ani to za a dawo in ana faɗan littattafai sai a ce Sahihul Bukhari, daga Sahihul Bukhari kuma sai a ce Sahihul Muslim, wanda kuma kamar yadda na faɗa ko a martabar riwaya, riwaya ta farko muttafaqun baina shaykhain, da a samu al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun daidaita akai. Martaba ta biyu wanda al-Imam al-Bukhari ya kaɗaita da riwaya, martaba ta uku wanda al-Imam Muslim ya kaɗaita wajen riwayarsa, sannan martaba ta huɗu wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, martaba ta biyar wanda aka rawaita bisa sharaɗin Bukhari kaɗai, martaba ta shida wanda aka rawaita bisa sharaɗin Muslim kaɗai, sai martaba ta bakwai wanda sauran malaman riwayan da suka fita daga cikin waɗannan suka rawaita. To kaga ashe kenan ba shi zai hana kuma in an ce Sahihu Muslim ko Sahihul Bukhari fa su ɗin a matsayinsu na ɗan adam a ce za su iya kuskure ba. Ba kamar Qur'ani, Qur'ani ne kadai la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi.
Shi Alkur'ani ba wani ƙarya a cikinsa. Shi Alkur'ani babu wani abun da za a ce gashi sunansa kuskure ne, saboda maganar Allah ne kai tsaye. To amma duk abin da aka ce ɗan adam ne ya yi shi, Sahih Muslim, Abu Dawud, duka sunan mutane ne. Saboda haka ba shi zai hana don an samu waɗansu hadisai da ba su inganta ba a ka koma kana mamaki ko ka koma kana jin in kai mamakin wannan, to ko dai ka mai da su ma'asumai, in kuma ka ce ba ma'asumai ba ne, suna iya kuskure, to menene kurakuransu? Ko kuma idan ya tabbata suna iya kuskure, to ina ne kurakuransu yake? To kuma lokacin da wani zai yi batu akan wani kuskure nasu, ko kuma zai faɗi wani abu wanda watakila yana buƙatan gyara a ciki, to me dalili da za ka dage sai ka yi inkari? Musamman wannan abun ma zai taɓa martaban annabi ko zai taɓa janibin annabi. Ba yadda za ka ce iyayen manzon Allah ba zai taɓa janibin annabi ba. Ba yadda za a yi, Mr. Fuad, duniya wani ya saurara ya ce wai in ana batun iyayen annabi to ba za su taɓa janibin annabi ba. Iyayen annabi nan tushensa ne fa, tushensa ne. Ni na tabbata yau annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ce ga iyayensa, ga iyayensa, ga shi, to akan ka taba masa iyayensa, to ina ji ban san me zan faɗa akan wannan ba, akan ka taba wa manzon Allah iyayensa. So saboda haka yana da kyau mutane da Allah su fahimci wannan mas'ala. Ba ana faɗanta kawai cewa don hadisi ya tabbata, hadisi ya zo a kai, to shikenan. Hadisi nan da ya zo a kai, akwai nassoshin da aka kawo wanda aka ce wannan hadisin bai inganta ba, ko haka kawai aka ce hadisin bai inganta ba? Sannan idan aka je ma akan ya inganta, to waye ce kuma mahaifan annabi ake nufi a ciki? Hadisin har yau bai ce maka mahaifansa ba. Wannan su ne zantukan da Mr. Fuad nake so in bijirar da su a daidai wannan lokaci. Zan ba wa masu tambaya ko masu tsokaci su shigo in Allah ya yarda.
Mun gode maka, Shaka Sayyid a wato Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan delivery.
Amin.
Kuma karatu yanda yake Abinda mutum Allah ya fahimtar da kai, dole ne ka faɗi yanda ya fahimtar da kai.
Amin ya Allah.
Ka gani?
Wannan gaskiya ne.
Ba To kaga abin da yasa nake faɗa haka, wani na nan Ubangiji ya fahimtar da shi wani ba, amma ya zo wurin magana shi ya canza ya sa wani riga daban.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Haka ne.
To wannan kuma ba adalci ba ne.
Haka ne.
Ya kamata abin da ya fahimtar da kai ka sa kai ka yi magana, wanda kuma ya fahimtar da shi wani abu da ya kawo nashi fahimtar nan da hujja a auna.
Mr.
Akan haka za mu buɗe phone lines nan mu shigo da masu kira.
Wannan gaskiya ne.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Barka da wannan lokacin.
Barka kariya, sunanka, daga nake kira?
Da kuma Yar Faruk daga jihar Plateau.
Plateau, Nigeria. Welcome to Qibla FM. Sheikh Sayyid yana jinka, bismillah.
Na'am, abinda nake so na kara dangane da maganar Sheikh, a kikarin gaskiya, kamar yadda Sheikh ya magana akan ingancin hadisin nan. To, malamai da dama sun yi maganganu akan hadisin, da kafin da tafi kan maganganun nasu, ina son ba wa ɗaliban ilimi shawara dangane da wannan hadisi. Yana da kyau a matsayinmu na ɗaliban ilimi mu dinga sa littafi a gaban maluma, ba mu dinga bin syllabus ba. Mafiya yawancin wannan kadiya, idan ka ɗauko ta, masu faɗin wannan hadisi iya manzo sallallahu alaihi wasallam suna wuta, mafiya yawanci an bi syllabus ne, ba wai an je an sa littafi ne an karanta shi tun daga bango har bango, an kuma samu sharhi da maganganun fuqaha'u a kai ba. Hasali a matsayinmu na musulmai wanda muke fatan mu cika da imani, idan ka ɗauko a matsayinka na mutum a ce ga wannan mahaifinka ne ko kuma wannan abokinka ne, amma mutumin banza ne ko iyayen shi mutanen banza ne, idan soyayyarka da shi ta kai yaƙinin soyayya, ba za ka so a faɗa haka ba. Kana kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi ta tanadin turo, kamar mu tafi fassara na inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wasu daga cikin malaman tafsirai, bayan da suka ce annabi Adamu ne Allah ya zai aiko shi bayan ƙasa, sai suka ce kuma a'a, ja'ilun fil ardi khalifa ya inganta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda shine cikamakon annabawa, khatimul anbiya'i, kuma fiyayyen halitta, ai shine ja'ilul fil ardi khalifa. Sannan kuma suka ce cewa yana da kyau Allah ta'ala kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya tace tsatso ingantacce, ya ɗauko manzo sallallahu alaihi wasallam a dangin da ba su taɓa abin kunya ba ko a zamanin jahiliya. Dangin manzo sallallahu alaihi wasallam ba su da suke abin kunya, balle a same su da abin gori nan gaba. Sannan Allah ya turo Manzo sallallahu alaihi wasallam ta wannan gefen. To ka gani, an kuma ƙarƙashin wannan hadisi suka kawo cewa ahalul fatara bayan wucewan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shekara da dama, wanda sai da duniya ta fara rincaɓewa, ta fara canja, kafin aka sake turo Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda iya nan Allah ta'ala ya faɗa cewa baya yi wa mutane izibi, baya yi wa mutum azaba har sai ya aiko mishi dan aika. To zuwa Manzo sallallahu alaihi wasallam iyayen sun koma ga Allah. To ka gani, ka fito ka ce musu yan wuta ne, da wata hujja za ka kafa cewa ka ce suna wuta? Babu hujja. Sannan kamar yadda Imam ya magana na cewa ya tabbata akan Abu Lahab, duk wanda ya bibi hadisi ya karanta tarihi ya ga irin soyayya da ƙauna yadda ta shiga tsakanin Manzo sallallahu alaihi wasallam da Abu Lahab, wanda tun farkon annabta da aka kawo Abu Lahab duk da bai karɓi musulunci ba ya ba Manzo sallallahu alaihi wasallam kariya, wanda akwai lokacin da aka yunƙurin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sujada zai sallah a gurgo mai dutse. Sannan Abu Lahab ya samu Abu Jahl ya ce, kana nufin dan ina kin shi ba fa shi nake ki ba, abin da ya zo da shi ne ni nake ki ba shi ba, to in ka kashe min ɗana za mu samu matsala da kai. To kaga iya wannan soyayya da ya nuna mishi, shi dai babu muƙaddari Allah bai yi Abu Lahab zai karɓi musulunci ba, don haka bai karɓi musulunci ba. To na hadisi kai tsaye ya tafi kan Abu Lahab ne, ba wai iyayen Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Duk tawili da mai tawili zai ta yi, ko kuma na ga wasu a comment section ana ta jefa maganganu irin wannan, ya kamata in mun saurari jawabai sannan mu nemi kuma menene isnadin magana. Duk da Imam ya yi ƙoƙarin fito da abubuwa da dama, kada ya sa wai dan Imam baya cikin tafiya Ahlus Sunna in ya faɗi magana mu Ahlus Sunna mu ce ba daidai ba ne. A'a, wannan abu shine ana yin shi ne ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. To inda hadisi ya inganta kuma aya ta biye masa baya, yana da kyau mu tsaya a kai mu ga mun yi aiki da shi. Sannan dangane da kuma
Mun gode maka danwa da contribution, Allah saka maka da alheri. A sheka sai mun ba danwa yayi magana, me ka fahimce cikin maganar danwa?
Eh, ai wato zantukan da dan uwa ya faɗa ai suna kan hanya. Duka dai batun da ake faɗa akan abin da ya shafi su mahaifan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma wato duk da a ƙarshen na yayi wata batu yake cewa kada wasu ƴan uwa su ga ko Imam Ahmad baya ɓangaren Ahlus Sunna. A'a, ai ina cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ƙwarai da gaske. Iyaka dai wanda zai zo ya ce a'a ba hakan ba ne, to shi ne ya tabbatar da shi hakan ne, ni kuma ba hakan ba. Wannan shi ne saboda Mr. Fuad, kaga mutane yawanci sun koma kawai taskiyar kai ne. Mu kullum abin da muke gudu shine ka ce kai ne kaza kadai, wani wanda ba kai ba shi ba wannan ba. Kuma duk abin da ke mai kyau kai ka dangana wa kanka, in abu ya shafi mummuna ma wani ka kake dangana shi. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawunan ku, Allah shi yafi sanin wanda yake kan daidai. Saboda haka idan ka jingina wa kanka Ahlus Sunna wal Jama'a, ina cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka wanda kuma ya ce ba hakan ba, to me ya tabbatar masa da ba hakan ba? Sannan shi kuma me ya tabbatar masa cewa shi din hakan ne? Wannan shine kawai zantukan Mr. Fuad a taƙaice. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin. Sheikh, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin akwai inda shi ya taba cewa kamar mahaifiyan shi da mahaifin shi suna cikin mutanen ahlul fitra? Akwai inda yi wannan kalma, ko dai wannan kuwa fahimtar malamai ne na lissafi ya nuna kamar suna ciki?
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai faɗi cewa iyayena suna ahlul fatra ba. Yawa, amma dai a bisa zantuka na idan ka koma ka dubi ayoyin da suka yi batu akan su ahlul fatra din, babu wani nassi da aka zo aka samu wanda ya kore cewa su iyayen Annabi a babin tarihi. Ka san ilmuka suna nan fanni daban-daban, akwai ɓangaren hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, akwai ɓangaren Qur'ani, akwai tafsirai, akwai ɓangaren tarihi. To malaman tarihi galibi za ga abun da suke kawowa suna sa waɗannan iyayen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin su ahlul fatra din, Bisa kuma dalili na kan cewa ba a samu wanda ya ce gashi an turo musu wanda ya isar musu da sako suka ce ba su yadda ba. Dukan wanda zai kawo kafin ya yi suka, to dama sai ya kawo wannan. Shi yasa zaka ga galibi waɗanda suka kare iyayen manzo Allah suka ce mutanen kirki ne, sun sa su a cikin ahlul fatara din ne. Sannan kuma dama Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun aiko manzo.
Shi sa kenan wato su ahlul fatara na aka ce su iyayen manzalla suna ciki. Shin na wani addini kenan?
Eh, ƙwarai da gaske.
Na Annabi Musa ne ko dai Annabi Isa? Domin abin da sa na tambaya, kaga da manzo Allah ya bayyana daga Madina, akwai yan ahli kitab Christians na wurin, akwai kuma wato Yahudawa na wurin. Sai sa muka doke shi one generation before manzo Allah ko iyayen shi. Wannan lokacin nan, in dai kafin zuwan manzon Allah ne, wasu sun ce kamar ya kamata
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu sun ce ya kamata sun bi anyan Annabi Isa, domin shi ya zo kafin manzon Allah da wai inda kana na zamanin da annabi ya zo kafin wani ba annabi, wanda ya wuce nan anyan shi da aka kama kafin wanda zai biyo. To nan aka ce kamar wai wanda ke nan zamanin su na wannan annabin nan, wai annabi wato Isa ne, kuma alama kuma saƙon shi ya kai wato unguwan Makka da Madina nan duka. Wai kuma ba wani evidence kaman iyaye manzo Allah kuma sun bi anyan koko suna cikin almajirai na wato wannan annabi. Me za ka gaya ma wanda suke da irin wannan fahimta?
Ba su irin wannan fahimtar, farko abin da zan fara gaya musu, ai ba nassi ne suka kawo ba, ma'ana ba Qur'ani suka kawo ko hadisi ne akan batun su ba. Ma'ana wannan abun da suka faɗa ɗin fahimta kawai suka yi, amma dama abun da ake nufi dama ahlul fatara ɗin shine ai yankewan annabta. Misali, bayan Annabi Isa alaihi salam ya tafi, an ɗan samu tsawon waɗansu shekaru masu dama kafin kuma aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga waɗannan yankewan shi ake ce masa wannan fatara din. Wataƙila Mr. Fuad yana tare da mu.
Gane, amma ga inda confusion yake, bari in aje maka shi haka. Kamar misali, cikin Makka da Madina, mu doke shi, akwai saƙon Annabi Isa da Musa ya kawo nan, wato na wato addinin Christianity kenan. Shine annabin da saƙon shi kaurin nan. Lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, mutanen da ke Makka da Madina, shin kowa ya zaɓe annabin da zai bi shi? Wasu su ce kamar ko da yake annabin da ya zo da most recent shine Isa, amma su ce ba za su bi shi ba, sai su je su ce sun bi Annabi Ibrahim ko su ce Annabi Idris. Su ya su yi wannan, ko dai a ya kamata annabi nan da yake very current shi za a bi saƙon shi nan? Wanne ya kamata bi?
Eh, dama wanda yake lokaci shi ya kamata a bi a wannan lokaci.
Shi yasa A nan Annabi Isa kenan, Annabi Isa kenan lokacin da ke.
Eh, ka fahimta. Eh, manufa, abun da yake faruwa ba kana
Ina so kafin mu tafi, ina so mu fahimci wannan magana kyau. In dai ka ce annabin da yake shi da most recent shi za a bi, to akwai wani evidence kaman iyayen manzo Allah a mahaifin shi mahaifiyarsa sun bi Annabi Isa alayhi salam, da yake shine wannan saƙon zamanin su ke da sun bi? Akwai wani evidence?
Ya, ni ban samu wannan dalili mai ƙarfi da ya ce haka ba.
Okay, amma wanda ba su bi Annabi Isa kuma ba zamanin nan.
Yawa. amma Akan amma Eh, na'am, ina ji.
Na'am.
Eh, ina ji, kai ƙarasa bayanin ka.
Na'am, in akwai wasu kuma zamanin nan da yake dole ne she sun bi shi wato sako Annabi Isa wannan lokacin ne, ko da ya za su ce kamar
To masha Allah, alhamdulillah. Insha Allah za mu tsaya iya nan. Duk da akwai wata gaba mai mahimmanci wanda shi Mustapha Ad, waton abokin tattaunawan Imam Ahmad, da suka kawo dangane da ahalul fatara, ma'ana tambaya da yake masa. To sakamakon dai iya nan mu muka samu bidiyon da muka samu. To amma bari mu ɗan ƙarasa kaman bayanin watan a taƙaice. Magana da yake tambayin shi akan su ahalul fatara. Idan an ce ahalul fatara, Malamai sukan yi bayani cewa ahlul fatara su ne waɗanda ba su samu watan kiran wani annabi ba, ko kuma sun zo a lokacin akwai annabi, amma da'awar annabin ta zo musu a wani yanayi na lokacin suna hali na rashin lafiya kamar hauka ko wani hali wanda ba sa cikin hayyacinsu, ko kuma suna wani guri inda dai da'awan ba ta ishe su ba. Misali, annabin gashi Allah ya aiko shi kuma suna zamanin, to amma saƙon annabin bai kai inda suke ba. To wannan su ma ana kiransu da kaman ahlul fatara. To idan muka ɗauki a irin wannan ma'anan dangane da ahlul fatara, za mu ga cewa mafi yawanci annabawa kowa za ka ga akwai inda ake aika shi. Misali, kamar a Ƙur'ani za ka ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ila samuda akahum salihan, samudawa an tura musu ɗan uwansu Annabi Salih. Kaga to aikan Annabi Salihu zuwa ga 'yan uwan samudawa ne kawai. Wa ila Madina akahum shu'aiban, Annabi Shu'aibu an tura shi Madina ne. Wa ila adin akamu huda, da dai sauran ire-iren wayannan za ka ga kowane annabi da inda ake tura shi. To tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa an samu tazara mai yawa, wanda mafi ƙarancin tazaran wasu na cewa ya kai shekara 1000, wasu kuma suna cewa mafi ƙaranci dai aƙalla shekara 600. To a duk lokacin da Allah ya aiko annabi, kafin wani annabi ya zo, wannan tazaran takan sa wani lokacin saƙon da wancan annabin ya zo da shi a samu canje-canje su shiga. Wani lokacin kuma akan samu wasu annabawan da ba mursalai ba, in an ce annabi shi wanda ba aiko shi ba, su ci gaba da jaddada wancan da'awan kafin zuwan wani annabi bai yi nisa ba, ko kuma a'a shi annabin an aiko shi zuwa wannan gari ne, to mutanen da ke wancan garin su saƙon da tun asali bai iso su ba, to kuma yanzu ma ba annabin. To duka dai wayannan mutanen kaga za su kasance suna ƙarƙashin ahlul fatara ne, ma'ana su saƙon bai ishe su ba. To duk mutanen da saƙon bai ishe su ba, akwai maganganu da malamai suka yi a kansu, su ba a sa su daga cikin waɗanda mene za a kira su kafirai. Ma'ana duk mutanen da suka zo a zamanin da babu wani annabi, wancan annabin ya zo ya tafi, wani annabin bai zo ba, sannan saƙon wancan annabin da ya tafi bai ishe su ba, to wayannan mutane suna cikin ahlul fatara. Ko kuma mutanen da sun zo sun yi zamani da annabin, amma annabin ba a aiko su, ba a aiko shi wajen su ba, ma'ana shi su ba sa daga cikin wanda annabin aka turo shi zuwa gare su. To kun ga wayannan su ma mene wannan saƙon bai ishe su ba, bai zo musu ba, da haka su ma suna a cikin ahlul fatara. Ko kuma wanda a'a saƙon ya zo mushi amma kuma ya zo masa a lokacin a cikin wani yanayi na lalura kamar rashin lafiyan hauka, kwalwa irin wannan, to duka wayannan za a kira su ahlul fatara. To menene hukuncin ahlul fatara a gurin malamai? Dama shine wannan gabar mafi muhimmanci wanda shi kamar Mustapha Ado yake tambaya. Su ahlul fatara kamar yadda malamai suka faɗa, misali kamar abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa kan ahlul fatara, ya ce ahlul fatara yamtahinu yawmal qiyama faman ata'a minhum udkhila aljanna wa man asa udkhila an-nar. Manzo Allah sallallahu abin da ya faɗa kansu shine cewa yi su ahlul fatara ranar alkiyama za a jarraba su ne, duk wanda ya biyayya akan wannan jarrabawan daga cikin su zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba ma wannan jarrabawan da Allah ya musu to za a shigar da shi wuta. To wannan shine daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan ahlul fatara. To idan muka dawo dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mun ɗauke su a matsayin cewa su ahlul fatara ne, amma bar shi a iya ahlul fatara ɗin, ba na tunanin mutum a ɗauki cewa iyayensa ne suka zamto ahlul fatara ɗin nan zai kasa yi musu zaton alkhairi na cewa idan an bar shi a matsayin cewa ma za a jarraba su ɗin ranar alkiyama, idan sun ci jarrabawa za a shigar da su aljanna, idan kuma ba su jarraba ba za a shigar da su wuta. To ba na tunanin idan mutum iyayensa ne ba zai musu fatan su ci wannan jarrabawa su shiga aljanna ba. To mutum in zai iya yi ma iyayensa fatan su ci jarraba su shiga aljanna, to ina kuma ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Muƙaddara ma haka ne. To balantana iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin su ya wuce wannan. Kuma ƙarin bayani akan ahlul fatara ɗin nan, ko da ta ɓangaren su yanzu malaman izala da ake ta wannan cece kuce ɗin, Ɗaya daga cikin malaman su, watan Sheikh Uthaymin, abin da yake faɗa akan ahlul fatara ce humul ladina a bayna risalati Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam wa Muhammadin alaihi salam, su ne mutanen da suke watan tsakanin manzancin Annabi Isa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana su ne mutanen da aka samu yankuwa tsakaninsu da Annabi Isa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa ya tafi, sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin bai zo ba. Sannan kowa ya riga sani su iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa ne, shi manzan Allah Balarabe ne, shi kuma Annabi Isa ba Balarabe ba ne, yana ɓangaren Yahudawa ne. So kaga saƙon shi ta wancan ɓangaren ya fi karkata. To don haka wannan dai shi ne a taƙaice. Sannan ga wani abu mafi mahimmanci da ya kamata ma mutane su gane dangane da ahlul fatara. Shi abin da Alƙur'ani mai girma ya faɗa shi ne wa ma kunna mu'azzibina ta na ba'atha rasula, Suratul Isra aya ta 15. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'azzibina, watan ba mu kasance za mu yi azaba ba, watan ba mu kasance masu yin azaba ba hatta na ba'atha rasula, har sai mun aiko jakada. Ma'ana Allah ba zai taɓa yi ma wasu jama'a ko wasu mutane azaba ba har sai ya aiko musu ɗan aike sun ƙi bi. To kamar yadda muka yi bayani a baya, ya riga ya tabbata cewa babu wani ɗan aike da aka aiko iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ƙi bin sa. Sun zo a bayan manzancin Annabi Isa ne, kafin kuma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan tsakanin suke. Wannan shine abin da ya tabbata. Sannan daga cikin su malamai na Izala wanda su aka fi samun saɓani da su ta wannan ɓangaren, an tambayi watan Bin Baz akan watan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin suna daga cikin ahlul fatara ne ko ba sa daga ciki? Abin da ya faɗa shine ce fa inna walidayn nabi sallallahu alaihi wasallam tuwafiya fi zamanil fatara. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wafati ne wazan a zamanin fatara, ma'ana qabla bisatin nabi sallallahu alaihi wasallam, watan kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahama ya ata birani min ahlil fatara, to ya ce ba makawa dole za a lura da cewa su ɗin ma min ahlil fatara. To wannan shine abin da shi kanshi Usaimin ya faɗa. To wannan shine da taƙaice. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman da wato iyayensa. Sannan kuma dukkan wani bayani da yake tabbatar da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma 'yan aljanna ne, Imam Ahmad ya riga ya wannan bayani. Allah ya sa mu dace.